Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Akwai in kana da halaye guda huɗu, gaskiya komin damuwan da kake, komin matsala da ka shiga, gaskiya Annabi yana cewa kar ka damu in dai kana da waɗannan halaye guda hudun nan, kuma za su saka aljanna, tabbata ne ya ce. Na ku yi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan, kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. Su menene halayen nan guda huɗu? Na farko ya ce hifzul amana, kenan ya zamanto mutum yana da amana, yana cika alƙawari, yana yin aka ba shi amana yana cikawa, bayya yin ha'inci. Kenan yanda Qur'ani yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, ya ce Allah yana umarce ku ku kai ma mutanen da suka ba ku amana, ku maida musu amanan daidai yanda suka ba ku, kenan kar ku yi ha'inci. Kuma Annabi Muhammadu yana cewa addil amana ila ahliha, ka ba da amana ga mutanen da suka baka amana, kenan ka maida musu amanan su daidai yanda suka baka. Kuma na biyu husnul hadith, kenan ya zamanto mutum yana da kyakkyawan magana, bayya ƙarya, kullum gaskiya yake faɗi, bayya saɓo, bayya yin abubuwan magana in ya fita a bakin shi sai ka gani maganan nan gaskiya ne, in daga shi ne ya fito sai ya ce wannan gaskiya da wuya ya zama maganan nashi banza ne. Kamar lokacin da Annabi Muhammadu ka aiko shi, gaskiya suna cewa al'aminu ne, yana da amana, as-siddiq kuma yana da gaskiya, duk abin da ya faɗi gaskiya ne, bayya ƙarya. Kenan ya kamata mu samu kwaikwayo da Annabi, komin abin da zai fita da bakinka gaskiya ya zamanto abu ne mai kyau, kar ka yi zage-zage, kar magana banza ya fita bakinka ka ce wannan mahaukaci ne, kai wannan ɗan iska ne, wannan menene menene, ka shatumukin shi, ka zazzage shi, wannan duka bai da kyau. Abin da yake fita bakinka ya zamanto magana ne masu kyau na tarbiyya da karama. Kuma na uku ya ce husnul khalifa, kenan ya zamanto mutum yana da halaye masu kyau na kirki nagartattu, kamar makarimul akhlaq, kenan halayen na mutumin nan ya zamanto masu kyau ne, bayya saɓo, bayya yin abubuwa na ƙarya, kuma yana cika alƙawari, kuma ya zamanto halayen shi ne yana taimaka ma mutane, kuma yana shiga tsakanin mutane ya raba in aka yi faɗa, kuma yana sadar da zumunta, kuma yana yin wa'azoji na gaske, yana hana ma mutane abin da bai kamata ba, kuma yana sa su hanya masu kyau. Kenan wannan na uku. Na huɗu ko amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kenan ka gargaɗi mutane da ayyuka masu kyau wanda Allah da Annabi suka faɗi, kuma ka hana musu abubuwan da aka hana. Wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar ya ce kenan ku yi hattara da wannan gaskiya. Mutumin ka gani yana yin abubuwan da bai da kyau, in kana da ƙarfin ka hana mushi da hannunka ma kana iya ka hana. In baka da ƙarfin wannan, ka hana mushi da lisaninka, da bakinka, ka gaya mushi wa'azoji kaza, ka ce wannan abun bai da kyau. In dai ka gani wani abu wanda bai da kyau, gaskiya ka hana, in dai babu matsala. Kuma na uku, in dai ka ga akwai zai kawo matsala, ka yi da zuciyanka, ka mushi addu'a, ka yi addu'a wannan abun ya ɓace a gidajenku ko a garinku, irin waɗannan abubuwa Allah ya sa su fasa. Kenan wannan abun gaskiya mutum ya yi nesa da shi. Annabi Muhammadu yana cewa abubuwan da yake sa mutum ya zamanto zai shiga aljanna, ya ce makarimul akhlaq, halaye na tabi'u, halaye na kirki yanda muka faɗi nan, da taqwallah, da tsoron Allah. Ya ce abu guda biyu nan gaskiya mutum yana aikata su diyawa, kuma sai ka gani zai umarci mutane su yi duk abin da zai gani bai da kyau, ya ce su yi abin da yana da kyau, sai su ce su yi abin da bai da kyau, sai ce su bari. Gaskiya kuma halayen shi mai kyau ne, ana yaba da halayen shi. In aka yi garrama ma sai a tafi wajen shi ya raba. Kenan wannan halaye ne na ɗan aljanna.
Kuma taqwallah, da tsoron Allah. Sai ka gani mutumin da yana tsoron Allah, komi Allah abin da ya faɗi yana yi na kirki, fara'id nan duka yana cika, yana salloli a masallaci, kuma yana sallan shi daidai, kuma yana hana ma mutane abin da bai da kyau, yana janyo mutane ya sa su addini. Kenan kaga waɗannan halaye ne guda biyu nan zai sa mutum aljanna. Kuma akwai abu guda biyu sai ka gani suna da yawa a cikin wuta. Waɗancan na farin nan da muka faɗi, gaskiya mutanen da suke da wannan halayen nan sai ka gansu su ne in aka auna su ne suke da yawa a cikin aljanna. Amma ga guda halaye guda biyu wanda zai zo mutane sai ya zamanto mutum yana cikin wuta, su ne suka yi yawa a wuta. Mutum abin da yake fita da bakin shi da farjikin shi. Kenan a bakinka ya zamanto sai ƙarya ne kake faɗi, kuma sai ƙarya kake, munafici ne da haramu kake ci. Komi abin da ka faɗi kuma ƙarya ne, kana gish, kana munafici don ka samu ka ci. Kenan wannan zai kai ka wuta, su ne suka yi yawa a wuta. Kuma na biyu, wanda bisa tsare farjikinsu, suna yin fasikanci, suna yawaita zinace-zinace, suna kawalci, abubuwa dai wanda ake yin a farji, ko ka kawo gidaje don a yi haya, gidajen karuwai kana amsa haya. Gaskiya wannan duka zai kai ka wuta. Kenan a yi hankali da abu guda biyu nan, baki da farji. Kenan bakinka abin da yake fita ka yi hankali kafin ya fita ma ka lissafa tukunna ya fita, kar a bakinka ya fita zage-zage da ƙarerori, kuma kar ka ci haram. Kuma farjikinka ya zamanto kana tsare shi, baka yin zinace-zinace, baka sa a yi zinace-zinace. Wannan guda biyu nan in ka tsare su za ka shiga aljanna, amma in ka bar su kana yin shi har ka mutu, wuta ne makomanka. Wassalam.